Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 15. Ina kwance ina tunanin Muktar na can Liberia. Abincin gwangwani shine abincin da zai fi ci, sai ko dabino. Na tuna yadda ya tsani abincin gwangwani. Ya sha gaya min idan yana rarrashi na in bashi abinci na. Yakan ce da ni samun abincinki komai kankanta shi zai gamsar da ni fiye da in ci abincin gwangwani. Dan abincin gwangwani ya fitar min a kai shekara guda da ni a Liberia ina ci. Ni kuma ba zan iya kullum a riƙa gani na a restaurant ba. Bayan kuma an san ina da mata a gidana. Sai ma a riƙa ganin kamar ko biki iya girkin ba ne. Ni kuwa sai in ce mishi to a faɗa ɗin mana, sai me? In yi mursisi in ƙi zuba mishi abincin. Haushin kaina ya kama ni. Na iya girki kala-kala, tun daga na Turai har zuwa namu na baƙaƙe. Amma ban faranta mijina ta hanyar ciyar da shi abinci na mai daɗi ba. To me amfanin iya girkin nawa? Na tambayi kaina, nan take kuma na yanke wa kaina hukunci daga yau na daina girki har sai Muktar ya dawo. Sai dai Baratu ta yi, in ya min daɗi in ci, in bai min ba in ta zama da yunwa. Joɗa ta leƙo tana tambaya ta, wai ba za ki je makarantar ba ne yau? Na ce mata za ni Joɗa, ga ni nan fitowa. Na tashi na soma shiri, na zo na zauna a gaban madubi. Na kalli ƙirjina a cikin madubi. A cike suke. Na tuna duk sanda Muktar ya amfani da ƙarfin shi ya taɓa su, irin ajiyar zuciyar da yake yi. Idan kuwa na bijire ya riƙa rarrashi na kenan, yana faɗin haba Badi'atu. Ƙirjin naki ma ba za ki bar nan ɗan taɓa ba ko na ɗan ji sanyi a raina? Ki bar nan ɗan yi wasa da su ko kaɗan ne mana. Amma sai in ƙi yadda. Ina ma dai in gan shi a bayana a tsaye. Ai ko da ya ga abin mamaki. Da bar mishi su zan yi ta kallo tunda bai gajiya da faɗin kyawun su. In bar shi ya yadda ya ga dama da su. In ya ga dama ya shafa ko ya tsotsa ko ya kwanta a kai. Oho! Sai dai kawai in yi ta ƙarfafa masa gwiwa. Na lakato mai na zan shafa, gabana ya yanke ya faɗi. Lokacin ne na tuna dokokin Muktar. Ban yadda ki riƙa kwalliya idan zaki fita ba. Dogayen riguna da hijab na yadda ki riƙa sakawa. Na mai da man cikin kwalbashi. Na ɗauko doguwar riga da hijabi na sa. Abin da ya umarce ni in riƙa yi kenan idan zan je jami'a. Sai yau na tuna. Duk sauran kwanakin cashewa ta na riƙa yi, ina yin kwalliya ta, in ta ƙyalli ina zuba ƙamshi. Daga yau ba zan sake ba, ba zan sake kwalliya ba. Ko kwalli ba zan sake sawa idanuna ba, ba zan sake amfani da wasu kaya ba, in dai ba dogayen riguna da hijabi ba. A gida ne ko a makarantar, na daina kwalliya har abada, sai na ga Muktar a gabana. Sai na ga mijina ya dawo, in mishi ya gani ya ji daɗi ina samun lada. Amma yanzu kan zama zan yi firgai-firgai, kowa ya gani ya gane ina baƙin ciki da tafiyar mijina. Dan da ya gani ya gane ba ƙaramar azaba na sha ba da baya nan. Ya gane tilin kuɗin da ya bar min da duk wani tanadi da ya min bai hana ni baƙin cikin rabuwa da shi ba. Da na dawo daga makaranta yau ban yi kallo ba, ban zauna mun yi hira da Joɗa ba, ban ci abinci ba. Shiga ɗaki kawai ne na kwanta. Joɗa ta biyo ni tana tambaya ta hankalinta a tashe. Bari'atu yau me ya same ki ne? Na ga duk kin canza. Na ce ba komai Joɗa. Ta ce a'a, idan kika ce babu komai Badi'atu ai sai ki bani tsoro. Ta zauna tana rarrashi na har dai na gaji na ce mata Muktar ne. Na soma mata kuka tana rarrashi na. Ki yi haƙuri Badi'atu, kamar yau ne zaki gan shi ya dawo. Ai shekara kwana ne ga mai yawan rai. Ranan ban yi baccin dare ba. Karo na farko a rayuwata da na kwana ina na fulfuli, ina yi wa mijina addu'o'i. In na yi sujjada zan ɗago, sai in tuna Muktar daɗewa yake idan ya yi sujjada. Sai nema in ƙara. Na idan na zauna na so ma gabatar da addu'o'ina, ina faɗin ya Ubangiji ka fi ni sanin inda mijina yake da halin da yake ciki. Ka fi ni sanin shi ɗin bawanka ne mai tawali'u da ƙasƙantar da kai, mai tawakkali da dukkanin al'amuran shi gare ka. Ya Allah ka fi ni sanin cewa gare ka kai kaɗai yake bauta, gare ka kai kaɗai ya dogara. Yana ɗayanta ka a kowane lokaci. Na roƙe ka ka tsare min shi daga dukkanin sharri, ka yi mishi kariya daga dukkanin wata fitina, ka tsare shi daga faɗa tarkon sheɗan, ka dawo da shi gidan shi lafiya. Ni ma da ya bar maka ni cikin tsaronka, ka bani juriya da haƙuri, ka kare ni daga aikata saɓo har ya dawo ya same ni cikin aminci da amana. Idan har kai min hakan ya Ubangiji, ka biya min dukkanin buƙatun nan nawa, to ni kuma zan yi azumin nafilfili da biyayya ga mijina. Na zauna na ina gabatar da istighfari da salatin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam har asuba ta yi. Na yi sallah na hau gadona na kwanta. Bayan na bar wa Baratu sallawun yi wa mutanen gida abin karyawa da abincin rana, amma ban da ni, dan ni ina azumi. Muktar yana cika kwanaki 30 da tafiya, Sai ga antina sun zo tare da inna ta duba ni. Ba mu samu damar tattauna al'amura ba, don wannan lokacin bana cikin nishaɗi. Maimakon kwana ɗaya sai da suka yi min kwana 3, don suna so su ɗan kwantar min da hankali. Ina zuwa makaranta, kusan shi kaɗai ne abin da yake ɗan sanyaya min zuciyata. Kullum fara'ata da walwalata ƙara raguwa suke. Babu abin da ya fi damuna ya kuma tsaya min a rai. Irin magiyan da Muktar ya riƙa min ana gobe zai tafi, in gaya mishi wata kalma mai daɗi ko in gaya mishi cewar ni ma ina son shi. Amma na ƙi yarda. To in ban dawo fa Badi'atu, mun gama zaman kenan baki taɓa gaya min wata kalma mai daɗi ba? Tausayina ba zai kama ki ba? Idan kika tuna ni kika ga baki taɓa yin wani abu domin ni ba? Na ce ni babu wani tausayinka da zan ji. Gani yanzu cikin wani hali. Neman Muktar nake ido rufe in ce mishi ina son shi, amma babu shi babu dalilin shi. Wani abin tsoro kuma shine kwanakin rabuwarmu da shi suna ƙaruwa, fargaba tana daɗa kama ni. Kullum cikin tambayar kaina nake, anya zai dawo kuwa? Ko da yake dai ba wannan ce tafiyar Libya ta farko ba, amma kuma ai na ji antina tana cewa hankalin Baba Babba ma a tashe yake da wannan tafiyar. Dan ya ce bai taɓa ganin an tura Muktar wani guri ya tsani tafiyar ba irin wannan karan. Kullum a kallon labaran ƙasa nake, babu abin da nake son sauraro irin ji an ce sojojin kiyaye zaman lafiya daga Najeriya sun yi nasarar karɓe guri kaza. In kuwa na ga an nuno rusassun gidaje da kangwaye, sai in ji zuciyata tana raya min a dafa mutane ne a ciki ko? Yanzu ko ina suke oho. In yi tunanin watakila ni ma nawa mijin yana nan a cikin kango, ko sunkuru yana ɓoyarwa abokan gaba. Nan da nan sai in ji zuciyata tana raya min Muktar ba zai taɓa ɓoyarwa abokan gaba ba. Sai dai ya musu kwanto don ya ƙara sanin ta inda zai bullo musu. Na san zai yi komai don kishin ƙasarsa, zai yi komai don sunan ƙasarsa ya ɗaukaka, na kasancewa ta uwa ga ƙasashen Afirka. In na tuna jarumtar Muktar da na riƙa gani a zamana da shi, na tuna ranar da muka yi rikici da shi akan wata budurwar shi Bola, na same shi na gandara masa cizo a hannu, har sai da na riƙa jin kamar haƙwarana za su haɗu. Shi kuwa koge zobe ba. Sai ma matse bakina kawai da ya cire hannunsa, tare da faɗin kai, sai ka ce mayya. Sai in riƙa jin ina ma dai ni ma soja ce, in bi Muktar gurin yaƙi ko ruwan sha a riƙa miƙa mashi, don in ƙara sanin jarumtakarsa, in ƙara sanin shi ɗin gwarzo ne. Wata 2 cif da tafiyar Muktar. A wannan lokacin bana iya komai banda karatu, ko mugun mafarki ne sai in maza in waya Zaria in gaya Baba Babba. In ce mishi baba mafarkin da na jiya bai min daɗi ba, a ƙara yin sadaka. Sai ya ce da ni to Badi'atu, ki riƙa kwantar da hankalinki kina mishi addu'a. Kamar yau ne da yadda Ubangiji zaki ga ya dawo lafiya. In ce da shi to baba. Yana zaune a falo ni kaɗai, azumi nake ina karatun Ƙur'ani mai girma. Joda tana ɗakinta tana sallar walha, Baratu kuma ta je kasuwa yi mana cefane. Sai na ji waya na ƙara, babu kowa balle a zuwa ɗauka. Da haka na je na ɗauka, ina cewa hello, sai na ji wata murya da ta sa ni na kusa suman tsaye, tana cewa mijinki ne Badi'atu, mijinki ne. So nake kawai ki san ina nan raye, aure na yana nan a kanki, kar ki min wasa da shi, don kuwa ina son ki, ina son ki, ina son ki. Maimakon an gaya mishi wata kalma da za ta faranta mishi rai komai ƙanƙantarta, sai komai ya kwance min, sai kawai na fashe mishi da kuka. Ɗib, na ji layin ya katse. A kiɗima na soma ƙwala mishi kira. Muktar! Muktar! Yana ƙanƙame wayar a kunne na, yana kiran shi ina kuka. Da gudu Joda ta fito daga ɗakin ta riƙe da carbi a hannunta. Ta ƙanƙame ni tana tambaya ta menene? A ina kika gan shi kike kiran shi? Ina kuka nake mata bayani. Shi ne a wayan nan. Yanzu nan ya magana, bai gama ba ya bari. Ƙila abokan gaba ne suka harbe shi. Wayyo Allah na, wayyo na ga ta kaina ni Badi'atu. Sun harbe mun miji. Na soma kuka mai tsanani. Da gudu Joda ta nufi kan wayar landline da ke falon. Ta buga Zaria. Kafin yamma sai ga Baba Babba da Nafi'u tare da antina sun iso. Wai su a zaton su ko na samu matsalar hankali ne. Har baba yana tambaya ta Badi'atu yau wace rana ce ne? Na kalle shi cikin nutsuwa na ce mishi baba lafiya ta fa kalau. Ba kuma abin da ya samu hankalina. Na ji maganar Muktar a wayan nan yau. Layin ne ya tsinke bai gama yi min bayani ba. Ya ce to ki yi haƙuri, in Allah ya daina nan lafiya, zai sake bugo miki. Na ce to. Bayan tafiyarsa na ci gaba da ƙanƙame waya a kusa da ni ko zai sake bugowa, amma shiru. Sati guda da tafiyarsa ranar Litinin da safe sai ga Gali. Don tafiyar Muktar sai ranar ya zo gidan. Sai da ya gama leƙa kowane lungu da saƙo na gidan, ya kira su Daniel ya yi magana da su, ban san me ya ce musu ba, kafin ya shigo wajena. Yana zaune akan kujera ni kuma ina zaune a can gefe a ƙasa. Ban san dalili ba, karo na farko da na kasa sakewa a gaban Gali. Zuba min ido yana ta kallo na.
Kina da cikakkiyar lafiya kuwa? Ramarki ta yi yawa. Ko dai kina da matsala ne kike ɓoyewa? Na ce a'a. Ya ce to na ji shiru biki maganar motarki ba, shine na zo in ji. Za a kawo miki ita ne? Na ce ba na son ta. Me zan yi da ita? Ba za ta samar min da farin cikin da na rasa ba. Ba za ta ɗebe min kewar shi ba. Ba za ta fidda ni cikin ƙuncin da nake ciki ba. Ya tafi ya bar ni cikin kewa da ƙunci da baƙin ciki da damuwa. Sannan ya ce a bani wata mota? Me za ta min? In so yake in san yana so na, ya damu da ni, ya dawo mana in gan shi a gabana. Na soma kuka sosai. Gali ya tashi ya fita ya bar ni ni kaɗai. Na yi sai da ya ishe ni. Kusan awa 2 kafin ya sake shigowa, ina zaune kan kafin na kwantar da kaina a jikin kujera. Ya zauna muna fuskantar juna, ya haɗe hannayen shi wuri ɗaya akan gwiwarsa yana kallo na. Cikin nutsuwa ya ce ban san abin da zan ce miki ba, ban san kalmar da zan yi amfani da ita wajen baki haƙuri ba. Amma abin da nake so in gaya miki shine, tare da dukkan tsanani to akwai wani sauƙi da zai biyo bayan shi. Ni zan tafi, za kuma a kawo miki motarki, umarnin shi ne, kuma za ta ƙara miki abin yi. Na ce mishi to, ya kira Joɗa ya bata kuɗi ya ce su raba 5,000 5,000. Da ya mishi godiya ta tafi, shi ma ya min sallama ya tafi. Honda Acura ce sabuwa filgali ya aiko min da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci na ƙware a tuƙi. Driving school na tafi, dama kuma na riga na fara iyawa a wurin Nafi'u. Tun daga nan na soma kai kaina makaranta. Ranar na fito daga ajin rungume da littattafai na, na ji wayata tana ƙara. Ban kula ta ba, don ina zaton Kamal ne. Har ina tunanin idan har bai ji kashedin da na yi masa ba ne ya sake kira na, to zai ga tsiyar da zan mishi. Dan waya zan yi Kaduna in gaya wa Nafi'u Kamal yana damuna da waya. Har na je jikin mota zan buɗe motar in shiga, sai na ji an sake kira. Na kai ta kunne na cikin zafi na ce kai wai waye ne haka? Sai na ji an yi magana cikin nutsuwa. Allah ya huci zuciyarki Badi'atu. Mijinki ne. Kar ki min kuka. In ina miki waya sauraro na kawai zaki ki ji abin da zan gaya miki. Da sauri na ce mishi to Muktar, ba zan sake yin kukan ba. Kaji? Ya ce yauwa Badi'atu. Ki zama jaruma. Ki fita harkar kuka. Ki riƙe min amanar kanki. Kar ki ci amanata. Matuƙar kika min wannan alƙawarin, to ni kuma zan ƙara ƙoƙari da jarumta wajen ganin na dawo gida na same ki. Mu yi rayuwar mu tare. Ba na son mutuwa a nan Badi'atu. Dan na san hakan zai zama sanadin da wani zai mallake ki. Ni kuwa ni kaɗai nake so in raɓe ki. So nake in yi wa sauran maza ƙwalela a kanki. Ina matuƙar son ki, ina son ki Badi'atu. Har ji nake kamar ciwon zuciya zai kama ni. Ban san sanda na kurma mishi ihu tare da faɗin ciwon zuciya. Na saka kuka. Ɗib, na ji layin ya tsinke. Haushin kaina ya kama ni, na tsaya ina kallon wayar. Ji nake kamar in shige cikinta ta kai ni inda zan samu Muktar, amma babu hali. Da na gaji na ce shi kenan, nan gaba dai in yi min waya na san abin da zan yi. Sa yatsuna zan yi in riƙe leɓena da ƙarfi, yanda komai zai gaya min ba zan yi suɓutar baki ba, balle in yi mishi kuka, balle ya katse layin. Sai mun yi hiranmu mun gama, na gaya mishi duk wani abu da nake son in gaya mishi, in yi mishi kalamai masu daɗi na soyayya, in ce mishi ina son ka Muktar, ina ƙaunar ka, ina begen ka, ina kwaɗayinka. Kwaɗayinka ya kama ni, ka dawo gida in ta mallaka maka kaina, har sai ka gaji ka ce na gundure ka. Da wannan tunani na isa gida, yana isa Joɗa ta tare ni da farin ciki ganin ina murmushi. Ta ce me kuma ya faru Badi'atu na ganki haka? Na ce Muktar ne Joɗi, shi ya mun waya. Na ɓalle jakata na dumbuzo kuɗi da ban san yawansu ba, na bata na ce a je a yi sadaka. Ta karɓa da hannu biyu ta fita cikin sauri don neman waɗanda za ta ba sadaka. Yana ci gaba da al'amurana na gida da makaranta. Hankali na ya koma wajen sauraron wayar Muktar bayan kowane sati 2. Rannan tun safe nake sauraron wayar Muktar shiru. Dare ya ban rintsa ba, saboda tsoron kar ya bugo waya ina bacci ban ɗauka ba. Gari ya waye shiru, har zuwa yamma ba wani motsi. Tsoro ya kama ni. Zuciyata ta tafi ga tunanin lalle wani abu ya faru da Muktar. Na san ba zai ƙi min waya haka kawai ba. Jikina yana rawa ne waya nake wa Baba Baba bayani. Haƙuri ya bani ya ce in ci gaba da yin addu'a, zai kuma sa a yi sadaka. Na ce mishi to. Kwana 5 bayan nan, ina zaune a cikin rumfar da ke harabar gidanmu. Sai ga Hajiya Mariya ta shigo. Da fara'ata na tare ta na ce a'a, mami jiya kun zo min yini, yau kuma kin dawo? Ta ce eh. Kafin ta yi min wani bayani sai ga antina da ina ta biye da ita. Na ce a'a, menene haka anti? Ba yau ne fa ranar zuwan ku ba. Yana cikin wannan shirman sai ga Nafi'u. Kallon shi ne kawai na ji ciki na ya ba da wani sautin ƙulululu. Jallabiya ce a jikin Nafi'u sai silifas ɗin wanka. Zan yi magana ya tare ni cikin rarrashi, mu shiga daga ciki. Ki yi haƙuri mu shiga daga ciki. Ban Ban yi musu ba, na bi bayan su. Da na ya shiga falon Muktar. Kafin in shigo har ya buɗe falon, Baba Babba da Gali sun shigo. Yana kallon su na gane wata babban musiba ce ta afku. Baba da kyar yake iya ɗaga ƙafarsa kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙari, da kyar na iya buɗe bakina na tambaye shi, "Baba, wani abin ne ya samu Muktar a Liberia?" Ya ce, "Eh Badi'atu. Yau kwana 7 kenan 'yan tawaye sun harba jirgin saman da su Muktar suke ciki." Abin da na ji kenan. Na farfaɗo daga dogon sumar da nai, na ji ni jiƙe sharkaf da ruwa da yawun addu'o'in da ake tofa min. Yana kwance jikin antina wadda tuni idanuwanta suka yi luhu-luhu saboda kuka. Na kalli Baba Babba wanda har lokacin bai gaji da karanto addu'o'i yana tofa min ba. Na yi ƙarfin hali da kyar na iya buɗe bakina saboda nauyin da ya yi, ga sarawar da kaina yake min. Na ce, "Baba." Da sauri ya amsa min, "Na'am Badi'atu." Wai da gaske ne Muktar ya yi hatsarin jirgin sama? Ko kuwa dai mafarki nake? Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Eh, eh Badi'atu, abin da suka sanar da mu kenan. Kuma a halin da ake ciki tuni an iso da gawarwakin mutane 5 daga cikin su 7 da ke cikin jirgin." Na ɗora hannu biyu na dafe kaina saboda jin shi nake kamar zai tarwatse. Na shiga halin kiɗima da ɗimauta, na rasa abin da zan yi in ji sauƙin baƙin cikin da na tsinci kaina a yau. Sai kawai na kurma ihu ina cewa, "Wayyo Badi'atu, wayyo ni Badi'atu, wayyo na ga ta kaina. Na rasa Muktar, na shiga uku." Kuka nake mai tsanani tare da tsuma zuciya da bada tausayi. Antina da Hajiya Mariya suna taya ni kukan. Ina kuka ina sambatun, "Me na wa Muktar? Me na mishi da zai bari su kashe shi? Bayan ya min alƙawarin idan har na mishi alƙawarin kame kaina, na tsare mishi mutuncin kaina, shi kuwa zai yi duk yadda zai yi ya dawo gare ni. Zai dawo gida mu ci gaba da rayuwa mu biyu, don ya ga yayi wa sauran maza kwalela a kaina." Joda ta sa tafin hannunta akan bakina ta rufe da ƙarfi, cikin kuka take ce min, "Yi shiru Badi'atu, ki daina yin magana, kar ki je ki yi saɓo." Ni kan a kiɗima nake, na kasa mallakar komai nawa. Shi kanshi baba hankalin shi yayi matuƙa wajen tashi, sai salati yake yana ƙarawa. Gali da Nafi'u suka shigo, sun dawo daga inda suka je duba gawarwakin da aka kawo. Su biyun kamar an zare musu laka. Baba ya bi su da kallo cikin matsanancin tsoro da razana, jikin shi har ɓari yake yi. Cikin ƙarfin hali ya tambaye su, "Kun gan shi a cikin su ko?" Gali ya ce, "A'a, baya cikin su." Baba ya sake tambaya, "Kun duba da kyau kuwa?" Ya ce, "Eh, baya cikin su, ƙafafuwansu muka duba." Muna nan cikin wannan hali da ba zan iya kwatantawa ba, wajen ƙarfe 5 na yamma aka sake aikowa wai ga wata gawar na an kawo. Sai Gali da Nafi'u suka ruga suka tafi gani, muka shiga jira. Jiran da na riƙa ganin kamar na watanni ne saboda kiɗima. Jimawa can suka dawo. Suna zama Nafi'u ya fashe da kuka wiwi, gaba ɗaya muka tsare shi da ido. Sai Gali ya shiga mashi faɗa, "Me haka Nafi'u? Me haka zaka tsorata mutane? Babu ba shi bane, Mejo Balogun ne." Na zaro ido tare da ɗora hannu biyu a kaina, na kurma wani irin ihu ina birgima. Gaba ɗaya ɗakin kowa kuka yake, baba yana salati hawa yana masa zuba. Gali ne kawai ya durƙushe a gaban baba yana ba shi haƙuri, yana cewa har yanzu ba mu tabbatar idan Muktar ya rasu ba. Baba ya ce, "Gali, an kawo mutum 6 cikin 7, kuma daga cikin waɗanda aka kawo ɗin nan har da Balogun, abokin aikin shi na ƙud da ƙud. Ai kuma shi kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ban yi kukan rasa ɗana ba don butulci a gare ka, sai dan zuciyata ba ta da ƙarfi akan abin da ya shafe shi. Na yi burin Muktar ya min rakiya ta ƙarshe zuwa kushewata, ashe ba haka aka shiryo ba. Allah mun gode maka da ka ba mu shi a lokacin da ba mu sani ba, ka ni'imta mu da rayuwa da shi, ka karɓe shi a lokacin da ka yi niyya. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji." Waɗannan su ne jerin kalaman da ke fitowa daga bakin baba. Ko baka san Muktar ba, ganin baba kawai zai sa ɗan adam zubar da hawaye. Kiran sallar isha da aka yi ne ya dawo da mu cikin nutsuwa, kowa ya nufi wurin sallah. Tsawon daren nan Nafi'u da Gali suna ofis ɗin GOC, suna ƙoƙarin wai a taimake su a sanya su cikin sojojin da za a sake turawa Liberia, saboda an samu labarin har lokacin ba a san inda Muktar yake ba. Yana da rai ko ya mutu ba a sani ba. Wajen 4 na asuba Nafi'u suka dawo, dukkaninmu kuwa babu wanda ya rintsa, muna hallara a falon Muktar, mun yi zugum-zugum. Kowa da abin da zuciyarsa ke raya mishi. Gali ya ce wa baba bayan sun zauna, "Mun yi sa'a baba, an amince da tafiyar mutum ɗaya a cikinmu. Kuma dama akwai ƙarin sojoji masu tafiya gobe, wayanda za su canza masu dawowa, har da Brigadier Kabir a masu tafiyar. Shi ne ma ya mana ƙoƙari aka yarda da tafiyar mutum ɗaya." Baba ya ce haka matar shi ta gaya mana ɗazu da za ta koma gida, cewar in ba don tafiyar tashi ba, da anan za ta kwana. To yanzu waye mai tafiyar? Gali ya ce, "Ni ne baba, na bayar da sunana." Baba ya zuba mishi ido. Da baka bar. Cikin sauri Gali ya katse shi, "A'a baba, ni ne nafi kowa cancanta da in bi Muktar, don haka ni ne zan tafi."
Ya miƙe ya shiga ɗakin da yake sauka idan ya zo gidan. Jimawa kaɗan ya fito cikin shirin tafiyar. Ƙananan kaya ne a jikin shi, bai riƙe komai a hannun shi ba. Ya zo ya durƙusa a gaban baba, ya ce, "To, baba, zan bi bayan Muktar. Idan har yana raye, da izinin Allah za mu dawo tare. Ka yi haƙuri kan abin da ya same mu." Da sauri baba ya dafa kafaɗa sai ya ce, "Allah ya maka albarka Gali. Allah ya tsare ka ya dawo da kai lafiya." Lallai, gaskiya ne Gali ka cika amini. Abokan hira, shin Gali zai samu nasarar dawowa da Muktar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.